Gwamnan jihar Zamfara ya ƙara tsawon dokar ta hana zirga-zirga da sati 2. Gwamnan jihar Sokoto ya amince da sauyawa wasu sakatarorin dindindin wuraren aiki a jihar. Shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya ya gabatar da wani taro a karo na farko da shugaban ƙasa ta yanar gizo. A labarun ƙasashen waje kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta soma raba magunguna da kayayyakin aiki ga ƙasashen nahiyar Afirka. A fagen wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ke a ƙasar Ingila tana zawarcin ɗan wasan nan na ƙungiyar Real Madrid, Luka Jovic. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran tare da ni Fatima Ibrahim. Gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad Matawallen Maradun ya bayar da umarni a ƙara tsawon dokar nan ta rufe kan iyakokin jihar da ta hana yawo har zuwa nan da sati 2 masu zuwa. Dokar za ta ci gaba daga ranar 11 zuwa ranar 24 ga watan Afrilun nan da muke ciki. Wannan ya biyo bayan samuwar karuwar masu ɗauke da cutar ne a ƙasar ta Najeriya da kuma makwabtan jihohin Zamfara irin su jihar Kaduna da ta Katsina da kuma a duk faɗin duniya gaba ɗaya. Idan za a iya tunawa, a lokacin da gwamnan ya umarci kafa dokar a ranar 28 ga watan Maris ɗin da ya gabata, yawan masu ɗauke da cutar mutane 97 ne kawai, amma a halin yanzu adadin ya cimma mutane 323 a duk faɗin ƙasar ta Najeriya. Wannan ya nuna cewa yawan mutanen ya ninka adadin mutane na farko a cikin sati 2 da suka shuɗe. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya aminta da turawa da sauya wasu sakatarorin dindindin guda bakwai wuraren aiki a jihar. Wannan sauyin da naɗin na sakatarorin za ya soma aiki a nan take. Waɗanda aka canja ma wuraren aiki sun haɗa da Alhaji Musa A. Gobir, wanda aka tura zuwa ma'aikatar ilimin bai ɗaya da na makarantun gaba da firamare, sai Alhaji Muhammad Sama'ila Gatawa, wanda za ya jagoranci ma'aikatar samar da ruwan sha, da kuma Alhaji Ibrahim Adamu da za ya kula da ma'aikatar watsa labarai. Sauran su ne Hajiya Amina N. Jekada a ma'aikatar kula da matasa da harkokin wasanni, sai kuma Alhaji Bandado Shehu Bandi da aka tura a ma'aikatar harkokin cikin gida. Shi kuma Alhaji Abdullahi S. Danko za ya kula da gidan gwamnati, da kuma Alhaji Hussaini S. Gobir a hukumar bayar da tallafi ta jihar Sokoto. Sai kuma Alhaji Muhammad Bello, wanda ya samu mukamin babban mai bayar da shawara ga gwamna akan harkokin watsa labarai. Gwamnan jihar Sokoto Alhaji Aminu Waziri Tambuwal ya aminta da naɗa wasu manyan jami'an gwamnatinsa zuwa matsayin manyan daraktoci domin cika gurbin jami'an zartaswa a ma'aikatan jihar. Waɗanda aka naɗa sun haɗa da Alhaji Abubakar Shehu Shagari da Alhaji Abubakar Usman Junaidu da Alhaji Abubakar S. Malami da Alhaji Halliru Abubakar Sifawa da kuma Alhaji Jelani Halliru Bawa. Akwai kuma Hajiya Luba Abubakar Kasim da Alhaji Muhammad Nasir Abubakar, sai Alhaji Bello Dan Ige da Hajiya Binta Abdulkadir Maccido, sai Alhaji Abdullahi Mande da Alhaji Bala Muhammad Mabera. Sai kuma Alhaji Attahiru Muhammad Galadanci da Alhaji Lawal Sadiq Sanusi, sai Hajiya Maryam Garba Wamakko da Alhaji Nasir Abubakar Dan Iya da Alhaji Bello Isa, sai Alhaji Muhammad Sidi Aminu da Dr. Muhammad Bashir Mustapha da kuma Alhaji Usman Buhari Sani. Sauran su ne Alhaji Aminu Magaji da Alhaji Buhari Ahmad Raba da kuma Alhaji Hassan Ahmad Sardauna. Babban mai ba gwamnan shawara akan harkokin watsa labarai Alhaji Muhammad Bello ya yi wa waɗannan sababbin jami'an gwamnatin fatar Allah Subhanahu wata'ala ya ba su sa'ar gudanar da aikinsu cikin ƙoshin lafiya da inganci. Cibiyar yaƙi da ciwarwata ta ƙasa ta sanar da samun ƙarin wasu mutane guda 19 waɗanda aka samu ɗauki da ƙwayar cutar nan ta annobar corona a ƙasar Najeriya. Wannan shi ya kawo yawan adadin masu ɗauki da ƙwayar cutar zuwa mutane 362 a duk faɗin ƙasar. Cibiyar ta ce an samu waɗannan mutane a yankin babban birnin tarayya na Abuja da kuma a jihohin Lagos, Kano, Akwa Ibom da Edo. Mutanen 14 an same su ne a jihar Lagos, sai kuma mutum biyu a yankin birnin tarayya Abuja, a yayin da jihar Edo, Kano da Akwa Ibom kowannensu ke da mutum ɗaɗɗaya.
Cibiyar ta ƙara da cewa daga cikin wannan jimlar, mutane 99 ne aka sallama bayan sun samu waraka, sai mutum 11 da suka rasa rayukansu. A halin yanzu haka an samu masu ɗauke da cutar a jihohi 19 na ƙasar haɗi da Abuja. Shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya kuma gwamnan jihar Ekiti, Dr. John Kayode Fayemi, a karo na farko ya gudanar da wata tattaunawa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta hanyar amfani da fasahar yanar gizo akan wasu muhimman al'amura da suka shafi ƙasar nan. Wannan tattaunawa ta hanyar yanar gizo ta samu karɓuwa daga shugaba Muhammadu Buhari. A tattaunawar, Dr. Fayemi ya sanar da shugaban ƙasar cewa jawabin da ya yi ga 'yan ƙasar ya yi daidai da halin da ƙasar take ciki, kuma ya nuna gwamnatin tarayya tana sane da halin da talakawan suke ciki. Ya ƙara da cewa ƙara tsawon kwanakin dokar nan ta hana zirga-zirga a jihohin Lagos da Ogun da kuma yankin babban birnin tarayya Abuja da shugaba Buhari ya yi shine daidai da wannan yanayi da ake ciki. Shugaban ƙungiyar gwamnonin ya kuma ƙara da cewa lokacin da aka ɗiba na gwajin lafiyar waɗanda ake zargin su na ɗauke da cutar ta corona ya yi amfani ainun, amma akwai buƙatar ƙara yawan gwajin. A ci gaba da tattaunawar ta ranar yau, sakataren gwamnatin tarayyar Mr. Boss Mustapha tare da shugaban hukumar asusun nan na man fetur Dr. Sani Aliyu da gwamnan babban bankin ƙasa, sai kuma Alhaji Aliko Dangote da Mr. Herbert Wigwe duk za su halarci wannan taron. Yanzu kuma za mu sada ku da sashenmu na tallace-tallace kafin mu kawo muku labaran ƙasashen ƙetare.
Wannan kwamiti a shirye yake, yana yi kuma yana kira ga al'ummar jihar Zamfara da ma duniya baki ɗaya da ƙasa baki ɗaya cewa mu ɗauki wannan ciwo a matsayin wani ibtila'i na annoba da Allah ya kawo, kuma mu ɗauke shi cewa jarabawa ce. In mun imani da Allah, Allah subhanahu wata'ala zai kawo mana maganinsa.
Tabbas Allahu subhanahu wa ta'ala bai saukar da wata cuta ba a ban ƙasa face ya saukar da maganinta, kuma yakan saukar da cutar ne sau da dama sanadiyar ayyukan baɗala da muke aikatawa, sannan wasu lokuta yakan saukar da ita ne akan mutum domin ya jarba imaninsa, ya ɗaukaka darajarsa idan ya ci jarbawar, ko kuma ya samu akasin haka idan ya faɗi jarbawar. Mahaliccin sammai da ƙasai ya saukar da babbar annoba da ke yin matuƙar barazana ga lafiya da tattalin arzikin duniya, wato COVID-19, wadda aka fi sani da coronavirus. Cuta ce wadda ta gangaro daga gabacin ƙasar Sin ta kuma mamaye duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Coronavirus na yaɗuwa ne tamkar wuta a karmamin dawa. Don haka mu tubar ma Allahu subhanahu wata'ala mai ban kwana da aikata ayyukan da ke sabbaba fadawa cikin irin wannan mummunar jarbawar. Mu tubar ma Allahu subhanahu wata'ala, mu kauce ma yin tu'ammuli da wanda ake tuhuma ko wanda cutar ta kama. Mu rinka wanke hannuwan mu akai-akai ciki da bai na tsawon daƙoƙi 10 ta amfani da sabuli ko wani sinadari. Kada mu yi saku-saku wajen sanya ƙyallen rufe baki da hanci, wato mask. Mu rinka sanya sinadarin kashe ƙwayoyin cutar, wato hand sanitizer, a hannayenmu duk bayan mintoci 20. Mu tabbatar muna rufe baki da hancin mu a yayin tari ko atishawa. Mu nisanci taɓa fuskar mu, mu nisanci taɓa baki, hanci ko ido da hannuwan da ba a wanke ba. Sannan mu san matsayin mu ta hanyar baiwa jami'an gwajin lafiyar mu na wurare daban-daban goyon baya da haɗin kai. Ya zama wajibi mu gaggauta kai kanmu ko iyalanmu a asibiti mafi kusa idan muka ji alamar zazzaɓi, kasala, ciwon kai, tari da ba majina ko numfashi mai wahala, ko kuma mu tuntuɓi Dr. Ibrahim Halilu, daraktan sashen kiwon lafiya da kare barkewar cututtuka, a lambar wayarsa 08035626731, ko Dr. Rabi Usman, shugabar sashen kula da cututtuka, akan lambar wayarta 08035161538, ko jami'in hukumar lafiya ta duniya 08065408696, ko ku tuntuɓi Dr. Habibu Yalwa, babban sakataren ma'aikatar lafiya ta jihar Zamfara, a lambar waya 08105009888, ko kwamishinan ma'aikatar lafiya ta jihar Zamfara Alhaji Yahya Muhammad Kano ma a lambar waya 08063075385, ko kai tsaye ku kira cibiyar kula da cututtuka ta ƙasa a 0800970000010. Mu ba da goyon baya da haɗin kai ga.
Umarni da hani da gwamnatin Dr. Bello Muhammad Matawalle ta yi na daina shige da fice akan iyakokin jihar da nisantar taruka da suka wuce mutane 20, da ma ba da tamu gudunmawar kuɗi ko abinci ko sauran kayayyaki ga kwamitin kariya da magance cutar coronavirus na jihar Zamfara domin rabawa ga ɗumbin al'ummar jihar don rage raɗaɗin tarnaƙi da baibaya da cutar ta sabbaba.
Sannan hakan kuma ana ba da shawar cewa mutane, al'umma su bi abin da aka gaya musu na wayar da kai don gudun kamuwa da wagga cutar.
Wannan sako ne daga shugaban kwamitin watsa labarai da wayar da kawunan al'umma na kwamitin kariya da magance matsalar cutar coronavirus, kuma kwamishinan ma'aikatar watsa labarai, Alhaji Suleiman Tuno Anka, a madadin shugaban babban kwamitin kariya da magance cutar coronavirus ta jihar Zamfara, shugaban majalisar dokoki na jihar, Alhaji Nasiru Mu'azu Magarya.
To madalla, barkanmu da dawowa. Jirgi na farko ɗauke da kayayyakin aiki da magunguna a ƙarƙashin wani shirin Majalisar Ɗinkin Duniya na tallafawa ƙasashen nahiyar Afirka a yaƙin da ake yi da cutar annobar corona ya tashi daga wani filin sauka da tashin jirage na birnin Addis Ababa na ƙasar Habasha, wato Ethiopia. A labaran wasanni kuwa, Nazifi Abubakar Zaki ɗauki da ƙarin bayani.
Barkanmu da zuwa sashen labarun wasannin gidan talabijin na Standard Voice. Wasu rahotanni daga ƙasar Ingila sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta fara neman ɗan wasan gaba na ƙungiyar Real Madrid, Luka Jovic, wanda ake ganin kuɗinsa zai kai fam miliyan 40 idan za a sayar da shi. Real Madrid ta ɗauki Luka Jovic ne daga ƙasar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Frankfurt da ke ƙasar Jamus a kakar wasan da ta gabata, sai dai tun bayan komawarsa ƙungiyar baya abin kirki, wanda hakan ya sa kocin ƙungiyar zai sayi sabon ɗan wasan gaba ya rabu da shi. Haka kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Zinedine Zidane, ya buƙaci ƙungiyar da ta kawo masa ɗan wasa N'Golo Kante, wanda Arsenal take shirin sayar da shi a kakar wasa mai zuwa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea dai ta shirya sayar da N'Golo Kante idan har ƙungiyoyin Paris Saint-Germain da Real Madrid za su iya biyan abin da ƙungiyar za ta buƙata, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Haka shi ma tsohon ɗan wasan ƙungiyar Barcelona, Xavi Hernandez, ya bayyana cewa bai ga dalilin da zai sa Messi ya bar ƙungiyar ba, saboda yanzu ya yi girman da bai kamata a ce ya koma wata ƙungiyar ba. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ɗan wasan gaba Lionel Messi ya ƙaryata raɗe-raɗin da ake yi na cewa a shirye yake da ya bar ƙungiyar Barcelona a ƙarshen wannan kakar, inda aka danganta shi da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da ke ƙasar Italiya. Sai dai Xavi ya bayyana cewa zaman Messi a ƙungiyar zai fi alheri, kuma yanzu lokaci ne da zai mayar da hankali wajen ganin ya kammala wasanninsa lafiya a duniya ba tare da ya koma wata ƙungiyar ba. Haka shi ma shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Gabon, wato Ferreira Alan, ya buƙaci ɗan ƙwallon Arsenal wato Emerick Aubameyang da ya koma wata ƙungiya da take da tsarin samun nasara domin ya ci gaba da kafa tarihi kafin ya yi ritaya. Ɗan wasan ya yi kankankan tare da wasu 'yan ƙwallo a matsayin waɗanda suka fi zura ƙwallaye a gasar Firimiyar Ingila a kakar da ta gabata, inda ya ci ƙwallo 22 tare da Sadio Mane da Mohamed Salah. A kakar wasa mai zuwa ne kwantiraginsa zai ƙare a Arsenal, sai dai har yanzu bai fara magana da ƙungiyar ba domin sake sabuwar yarjejeniya, amma rahotanni sun bayyana cewa yana son barin ƙungiyar. Ƙarshen labarun kenan. Nazifi Abubakar Zaki, na barku lafiya.
Ƙarshen labaran kenan da kuka rigaya kuka ji daga nan gidan talabijin na Standard Voice, amma kafin na sallama da ku ga bitar kanun labaran. Gwamnan jihar Zamfara ya ƙara tsawon dokar ta hana zirga-zirga da sati 2. Gwamnan jihar Sokoto ya amince da sauyawa wasu sakatarorin dindindin wuraren aiki a jihar. Shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya ya gabatar da wani taro a karo na farko da shugaban ƙasa ta yanar gizo. A labarun ƙasashen waje kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta soma raba magunguna da kayayyakin aiki ga ƙasashen nahiyar Afirka. A fagen wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ke a ƙasar Ingila tana zawarcin ɗan wasan nan na ƙungiyar Real Madrid Luka Jovic. A madadin abokan aikina da suka sada ni da ku a wannan rana, musamman shugaban sashen labarai Alhaji Ibrahim Garba Tuna. Ni Fatima Ibrahim nake ce da ku sai wani lokaci idan Allah ya kai mu. Ma'assalam.